To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu kamar yadda kuke kallo, wato ga shugaba ta Gurumaɗa ta jihar Kano, wato Tawa kenan. Wato Tawa ita ce shugaba ta Gurumaɗa a jihar Kano gabaki ɗaya. Wato Tawa, mun ga cewa a bayan nan 'yan kwanakin baya Autan Mamman ya sa yaranki, misali mu ce Gurumaɗa, gudu a nan jihar Kano gabaki ɗaya. Kuma mun ga cewa ko yaya aka zo ana yin dambe sai muga Gurmaɗa sun kasa zama a jihar Kano, wato Autan Mamman ya kore su. Me zaki ce, Tawa? A'a, ya kira dariya.
Astagfirullah, haka ba ni dariya.
Eh, wace dariya na baki?
Na yi bazaurar dariya. Kai yanzu musu bawo YouTube. In aka ce ma Gurmaɗa zai gudu a Kano akan wani Autan Mamman, ai kai kanka kai mamaki.
To, mun ga cewa kin ga ya bige miki Shagon Yalo Dan Suru. Da ya bige miki Shagon Yalo Dan Suru, Shagon Yalo Dan Suru ya gudu. Mun ga cewa sauran Gurmaɗa ɗinki ga baki ɗaya wanda suke gefen gudu su ma sun gudu, amma kuma ke ba mu gani ba, sai dai yau muka ga wai Bahagon Mai Bulala ya shigo.
Ayya, Allah sarki musu bawo YouTube. To bara in baka labari.
To.
Ai ni abin da ya sa har gobe ina faɗa, ni sunana sanata ta Kano State. Ni Tawa bana jin yayana. Ai gado gado sai ɗan gado. Ni akwai wani ɗan damban da zai zo yanzu jami'a ya ce zai farkita ni? Sarki sarki ɗaya ɗaya, na samu sarauta biyar a garin jihar Kano. Wa ina baharan yake da zai farkita ni, balle ba kuje?
Tawa, kake manta fa da cewa mun ga Autan Mamman ya tara daga. Dan a yau ma ina ganin cewa kamar kin sha da kyar a hannun Autan Mamman.
Ta musu bawu, ka saukano inda yake man kai kai.
To.
Wato shi wannan Bahagon Mai Bulalar da ka gani. Ayin ka jana cewa important, to sunansa kenan a gare ni. Ni na yo ayan abina na Sabida na ga Mai Takwasara ma ƙarshe duk wani ɗan damban ba are ko ba kuɗi sai da ya gudu ya bar Kano.
Ke kika kawo shi.
Yanzu kuma Autan Mamman dama ya can ni na koro shi ya taho. Nan ma kuma yanzu ai ya ga dan ba kowa a gidan. Yasa ni ma na ce to ci shikenan, tun da gwanayen sun farkita ce, baran ɗauko yaron cikin su. Shine Bahagon Mai Bulala. Na kawo shi. Gobe idan Allah ya ara mana rana, in Allah ya yadda, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Bahagon Mai Bulala sai ya bani Autan
To a gobe 27 ga watan 11 2021 za a buga wannan wasa tsakanin Autan Mamman da Bahagon Mai Bulala.
Ai na gaya ma, wanda bai zo ba ma, in ya ji labarin nan yau, gobe dan Allah dan Annabi ya zo ya ba idansa abinci ba tare da za a ba shi labari ba.
To yanzu sanata Tawa, misali ba kya ganin cewa a yau kwatar Bahagon Mai Bulala aka yi a hannun Autan Mamman?
Allahu akbar, ai ko makawo ne kalli wasan gidan nan yau, ya san dai da alaman dai nasara a gare ni.
To amma na ga cewa kamar Autan Mamman ya bi Bahagon Mai Bulala har baya, sai da Bahagon Mai Bulala ya yi haka a tsaya.
Ka ce da Autan Mamman ya haka.
Kamar ya Autan Mamman ya haka.
Ai sauƙi ya nema ai.
To.
Ya san karan ba daɗi ne. Ya san karan ba daɗi.
Yanzu ke yanzu ba ke in Tawa ke tuna babban da Autan Mamman yake.
A'a, ni wallahi tallahi ban gan baharin da zan ce ya gagari Gurmaɗa ba, ba a yi shi ba kuma ba za a yi shi ba. Musu ba YouTube, Allah Ubangiji ya kai mu gobe.
Shikenan.
Ka ga yadda ake
To Tawa, zan biyo ki kuma gobe idan Allah kai mu aka buga wannan wasa tsakanin Autan Mamman da shi da Bahagon Mai Bulala, zan zo in biyo ki ki mai da martani. In kin sha ƙasa zan gani. Za ki gudu ki ɓuya?
Ni kuma na yi maka albishir. In Allah ya bani nasara gobe, na kuma cika ma wani baki, dama akwai wanda ya rage min tak a arewa, shine Ramadan. Idan na tashi kuma baka Ramadan, tattaba kunnen Gwarama da zan kawo maka.
Kamar wa kenan?
Kai dai sa ido.
Zura ido ko?
Sa ido.
Assalamu alaikum masu kallon mu, kamar yadda kuke kallon ɗan Liti yake jawabi a wannan lokaci. Wato ranar Lahadi idan Allah ya nuna mana, wato mai zuwa, wato za a yi wannan shahararren ajo wanda za a yi wa tsakanin Shagon Alabo da shi da Autan Skido da Shagon Mada da Bagon Sanin Kurna. Za a yi musu wannan babban ajo a wannan gida na Ado Bayero Sakwaya kamar yadda kuke kallo.
Wato za a buga wannan ajo idan Allah ya nuna mana wato na wa'annan, wato zai kama in Allah ya nuna mana 5 ga watan 12 2021. In Allah ya so ya yarda, za a buga wannan ajo a gidan dambe da ke Ado Bayero Sakwaya. Kamar yanzu inda kuke ta kallo dai, wa'annan shahararrun manya-manyan 'yan dambe sun ba da gudunmawa a harkar dambe. Wala shi Shagon Mada, wala Autan Skido, wala Shagon Alabo Mai Dambe, wala Bagon Sanin Kwarna, duk sun ba da babban gudunmawa a wannan harkar wasa. Saboda haka kada ku bari a baku labarin wannan shahararren ajo da za a yi, sai kun zo. Ya kamata kowa ya naɗo kafarsa ya to wurin wannan ajo wanda za a yi shi a gidan dambe da ke Ado Bayero Sakwaya in Allah kai mu ranar wato Lahadi 25 ga watan 12 2021, 5 kai ga watan 12 2021, in Allah ya so ya yarda. Kada ku bari a baku labari, kowa ya tako ya zo wannan gida in Allah ya so ya yarda. Ranar Lahadi kenan in Allah da za a kaddamar da wannan ajo a wannan gida. Kada ku bari a baku labari. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan shahararren labari na wannan ajon manyan gwaraza wanda za a gwabza a cikin wannan gida. Akwai manya-manyan 'yan dambe wanda za su zo daga ɓangaren Jamus, daga ɓangaren kudu, ɓangaren Gurmada. Kar ku bari a baku labari, sai kun zo. To ɓangaren damben 'yan arewa kenan. Wa barakatu masu kallon mu, masu sauraron mu, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci na gajiya a wannan lokaci yawa, a wannan lokaci wato za ku gan mu da wato malam, ya suna malamin?
Sunana Abubakar Adamu.
Malam Abubakar Adamu, alhamdulillahi na zo na same ka a cikin wannan gona taka, kuma abun mamaki Malam Adamu, Malam Abubakar Adamu. Na ga cewa kamar yadda a kwanakin baya tun kafin ka nome wannan gona taka, in ce ka girbe ta, na zo na same ka da ganyen waken suya sosai a cikin wannan gona. Kuma na ga kai kaɗai kake wannan aikin ba tare da wani ko wani yaro haka wanda yake taya ka ba, kuma na ga ikon Allah kamar kana da hannu ɗaya a wannan. To dama can kai kake yin aikin ko kuma dai daga baya ne haka dai wannan abu yake faruwa?
Eh, shi wannan guri wani ƙanina aka baiwa.
Na'am. Na'am.
Sai ake ta me za a shuka, me za a shuka a gurin, sai na ce to ni su bani gurin zan sa waken suya.
Na'am.
Sai na zo na shuka waken suya, kuma gashi cikin ikon Allah har ma an same shi, gashi ina gyaran sa.
To yanzu misali waken suya da muka ga kasa, mun ga cewa duk wanda za su yi noma majority za ga mutum ne wanda yake za a gan shi da hannu biyu yana aiki, kuma wani zubin sai ya samu ma ma'aikata sun taya shi aiki. Kuma na ga duk kai kaɗai kake yi, ka yi noman ka sa, ko kuma kana nemo wasu suna taya ka?
Eh to gaskiya ai da yake wannan gurin ɗan ƙaramin guri ne.
Eh.
Shi yasa na ga alamar zan iya ne, shi yasa nake da kaina kawai. Na ga gurin bai taka kara ya karya ba, ɗan kaɗan ne shi yasa.
To Malam Abubakar, dama ka saba ne ko kuma kai manomi ne tintin tintin?
Eh, ina noma a can ƙauyen mu jihar Jigawa, amma ban taɓa yin noma irin wannan waken ba sai wannan shekara.
Na'am.
Dan a wajejen mu ba ma yin sa. Wajen mu abin da muka fi yi waken farin wake, riɗi, hatsi, dawa. Shine abin da muke yi, soɓa rodo.
Na'am. To Malam Abubakar, alhamdulillah mun ga cewa gashi kamar yadda kake kuma da hannu ɗaya kake da ƙoƙari. Wanda huɓɓasa za ka yi wato ka zaburar da waɗanda su kuma zuwa za ga cewa wasu ma za gansu da lafiyarsu ba sa so su miƙe jikinsa su zai su yi wannan aiki su yunƙura su sami wato na kansu. Wani huɓɓasa za ka yi ka zaburar da su su ma da su tashi su miƙe su yi
Eh to ina kira ga 'yan uwa gaba ɗaya masu kama irin ya kaman yanda nake da wanda ma kuma suka ɗara mu.
Na'am.
Waɗanda za a gansu lafiyar su lau amma suna neman su a taimaka musu.
Na'am.
Wato ni na farko abin da na ɗauka rayuwata.
Na'am.
Ka nemi taimako gurin Allah.
Gaskiya ne.
Allah shine kawai zai taimake ka, ya baka gobe, ya baka yau, jibi ya ƙara ma, amma ɗan adam ƙasashe ne.
Gaskiya ne.
Insha Allah duk yanda mutum ya ɗauka ma alƙawarin zan ma kaza, zan ma kaza, wata rana sai ya gaza.
Gaskiya ne.
To amma an ka tashi ka nema, ka nema gurin Allah, Allah shirye yake da ya baka.
Gaskiya ne.
Hakun wannan haka ne.
To Malam Abubakar, misali kana da yara?
Eh, ina da yara. Akwai yaro na ma wanda ya rasu, ina ga gaba ɗaya yau kwanansa 13 da rasuwa. Sun rasu kusa da kusa da wani wan mahaifina.
Na'am.
Wanda ɗansa ne wanda ya mu hanya wannan kangon kenan, shi wan mahaifin nawa.
Na'am.
To kusa da kusa suka rasu da yaron nawa. Yanzu yaro na guda ɗaya ne nake da shi, yarinya kai, ana ce mata Fatima.
Na'am.
To alhamdulillah, Malam Abubakar, mun ga cewa da wannan hoɓɓasa da ƙoƙari da kake akan wannan harkar noma kake yi kai kaɗai, misali ka yi nan, ka yi nan, ka yi girbi, ka ɗauko, duk da wannan gashi da hannu ɗaya. Dan a kwanaki da na zo na tsaya na daɗe ina ta lissafin wannan aikin naka da kake, nake cewa wato ikon Allah, gashi gashi ga zai yanzu. Malam Abubakar, misali ɓangaren taki, ya kake gurin taki a gurin
Eh, to shi kaman wannan gurin da yake dama dai asalin gurin shanu irin na sulluɓa wannan maƙotan mu sun kwanta a gurin. Takin gurin ne aka yi amfani da ba a sa ƙwayar zamanin takin zamani ba ko ƙwaya ɗaya a nan gurin. Ba a sa ba.
Ba a sa ba.
Eh.
To yanzu misali gaba kana da harin yin wani noman ko kuma kawai dai wannan dai shine ɗan kaɗan wanda kai kake cewa ya ise kake gani?
Insha Allah ina da niyya, in dai Allah ya shekar mu lafiya muna da rai. Zan nemo wani gurin wanda na san yafi wannan ma, insha Allah in ƙoƙari in noma.
To kamar da taki yanzu misali, kamar baka neman tallafin taki haka wanda kake ganin cewa zai taimaka maka aiki?
Ai abun ne sai da hanya. Kuma ni yanayi na kaga ba hanya gare ni ba, a yanayi na mai ƙaramin ƙarfi shine na ga iya basirar da Allah ya mun nake ƙoƙarin abun nan in amfani da damar.
To yanzu Malam Abubakar, misali tunda abu ne kamar inda kake magana cewa sai da hanya, yanzu idan Ubangiji Allah ya kawo wani ya ga wani bidiyon yake so wanda zai taimaka maka akan wannan harkar noma da zaka yi, kana da lambar waya?
Eh, gaskiya ga waya ta can a can, cajin ne ya ɗauke wallahi.
To lambar, ka riƙe lamba a kanka?
Yanzu bani da ban riƙe lambar a kaina ba, matsala. Amma dama na farko ni dai ba wannan aikin harkar wannan din ma nake tukuna. Yanayin aiki namu na mutanen karkara na ƙauye dai zuwa faskare, noma haka a sunkuya a yi, share ciyawa haka, ba abin da ba na yi.
Faskare shi ma da hannu duk haka laba kake yi, Malam
Insha Allah ko yanzu shi ma ina yi, kamar a gida na ƙona haka in ya tashi za a ƙona, ni ma ina yi. Insha Allah.
To masu kallon mu dai kuna ji na da wato Malam Abubakar, wato dan baiwa za mu ce, wanda Allah Ubangiji ya nufe shi. Za ku gani ya noma wake da kansa, kuma gashi duk gabaki ɗaya kamar yadda nake nuna muku a wannan lokaci, gashi ya zo yana tashe shi da kansa waken suya a wannan lokaci. Amma duk da haka in Allah da za ku ga lamba wacce za mu sa a ƙasa insha Allah rabi, ga wanda yake da niyyar zai taimaka Malam Abubakar akan harkar nomansa da yake yi don ya samu tallafi ya ci gaba da yi. Kun ga dai irin bajintar da ƙoƙarin da yake akan harkar wannan noma. To Malam Abubakar, me zaka ce a ƙarshe?
Eh, na farko abin da zan ci a ƙarshe, ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya bani wannan dama har ne wannan abu, gashi yau har ma ana hira da ni a gidan talabijin.
Na'am, gaskiya ne.
Hakun.
To mun gode, Malam Abubakar, Allah saka da alkhairi.
Shikenan. Sakan lahira.